Masu kallon mu, barka da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin Duniyar Matasa wanda ni Rama Baba Ahmad nake kawo muku. A yau ma mun fito domin yin wata 'yar tambaya ga matasa. Ku biyo mu don ganin yadda shirin namu zai kasance. Mun gode.
Sunana Abubakar Sadiq.
Idan aka cire K a kalmar ƙasa, me zai zama?
To, kun tambayar daban da amsa.
Baka da amsanta?
Kwarai kuwa.
Ka tabbata?
Kwarai da gaske.
Na gode. Idan aka cire K a kalmar ƙasa, me zai zama?
In aka cire K a kalmar ƙasa, zai zama saka.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Mun gode.
Masha Allah.
Abdullahi Ofisa.
Idan aka cire K a kalmar ƙasa, me zai koma?
Da aka cire K a kalmar ƙasa, ƙasa ba.
Idan aka cire K ɗin farko, sauran harafan me zai bayar?
Kai.
Ka tabbata?
Insha Allah.
Mun gode.
Madalla.
Ofisa Yahaya Komanda.
Idan aka cire K a kalmar ƙasa, me zai koma?
Da aka cire ki a kalmar ƙasa, me zai koma? To, ki a kalmar ƙasa me zai koma idan aka cire? Tunatar da ni.
Sunana Nafi'u Haruna Ali.
Idan aka cire K a kalmar ƙasa, me zai zama?
Idan aka cire K a kalmar ƙasa, asa.
Ka tabbata?
Ya.
Mun gode.
Yawa.
Ƙarshen wannan shiri namu. Tambayar tamu ce ita ce, idan aka cire kalmar ki a kalmar ƙasa, me zai koma? Amsa ita ce zai koma asa ba ƙasa ba. Mun gode, ku ci da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Mun gode.